Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. Direbobin babban mota sun yi ƙorafi akan ɓata min suna da aka yi a shirin fim ɗin Labari Na. Ibrahim Birniwa, wanda shine marubucin shirin fim ɗin Labari Na, ya wallafa wani bidiyo na wani bawan Allah wanda direba ne na babban mota. Yana ƙorafi kan yadda 'yan fim kan ɓata min suna, suna bayyana su a mutane wanda ba na gari ba, musamman ya bada misali da shirin Labari Na.
Assalamu alaikum warahmatullah. Da farko zan yi magana ne akan 'yan fim. Mun sani muna da mutane a cikinku da abokanai da wasu wanda muke da ɗan ma'amala da sauransu haka, muna ganin girman ku gaskiya. Kuma kamar yadda mafi yawa ake muku kallon mutanen banza, mu mun sani akwai a kowane irin sana'a ana iya samun mutanen banza, ana iya samun na kirki. Mukan yi kuma bakin ƙoƙari wurin mu gaya mutane cewa akwai na kirki da yawa cikin ku, mu kare ku ta wani gefen. Amma ku kuna amfani da sana'ar ku ta wani lokacin kuna ɓata mana suna, wanda a zahirin gaskiya na sani fim labari ne ƙirƙirarre wanda yana iya magana akan kowa, but amma bai kamata a ce koyaushe direban babban mota ana yawan nuna shi a mutumin banza bane. Just imagine, ku ɗauka akwai wani fim da aka taɓa yi na Ibro wanda ina ga union ce ta hana shi fita, union ɗinmu na tanki. An nuna irin wasu abubuwa da aka yi direba ƙage da ɓata mara suna da sauransu. Secondly, akwai fina-finai da yawa irin wanda akwai direban babbar mota, akwai da sauransu dai. Sannan this time akwai wani series film na Labari Na, ban ji daɗi ba. Akwai wani wanda ya fito a Baban Nafisa Abdullahi, ana nuna direban babban mota ne, ai su dama ya je wannan gari ya yi ma wannan ciki ya. Kuna blackmailing ɗinmu ne, saboda idan aka tashi muna neman aure, sometimes wasu na ɗauka labarin gaskiya ne kuma da yawa. Domin idan ka je gari ka za ga karuwai, karuwan nan masu especially suna tsayawa a gari ne domin direbobin babban mota suna faki a gari. To amma kar ku manta, yan fim suna zuwa su ma su yi gala a garin domin kafuwar garin. Especially ɗauki misalin Tafa, ɗauki misalin Lagos gidan drama a Gumalu, ɗauki misalin Ogere.
Sai dai aka san bidiyon marubucin ya yi rubutu inda ya bayyana matsayinsa akan wannan korafi, inda ya rubuta cewa: "A matsayina na wanda ya rubuta Labari Na series, ɗaya daga cikin fim ɗin da wannan bawan Allah ya korafi a kansu. Na yadda tabbas haka muka fi nuna direbobin manyan motoci a cikin labaranmu, duk da cewa tsirarai ne a cikinsu suka kasance hakan. Wannan korafi ya karɓa a gare ni, kuma insha Allah zan yi ƙoƙarin yi muku adalci a cikin wani rubutun."